Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari.
Baka fitowa.
Na'am.
Ka dai ma.
An yi lafiya.
Lafiya kalau.
Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, amin, amin.
Ƙara mana lafiya.
Amin baba, amin, amin.
Abin da yake tafe da ni, Alhaji.
To.
Hajiya na gani ta je gida ta gaya min cewa wai ka ce ta taho gida sai ka neme.
Haka, gaskiya ne.
Ni kuma na san ruwa baya tsami banza.
Wannan gaskiya ne.
Na ce mata ta saurara tukun in zo in same ka in ji meye dalili.
Haka ne, haka ne.
Saboda haka shine na zo in ji, na san dai cewa irin zaman lafiya da ƙaunar juna da kuke yi.
Dole. Eh, gaskiya ne.
Haka ta faru. Na san ba a banza ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
Wato baba, abin da ya sai in baka shi a taƙaice.
Na'am.
Amma magana ta gaskiya, kamar yadda ka faɗa, akwai mutuntaka, akwai girmama juna, akwai soyayya tsakanina da Hajiya kamar yadda ka faɗa.
Akbar.
To amma magana ta gaskiya, akwai waɗansu 'yan abubuwa da suke faruwa wanda ni kuma ba zan iya jure su ba.
Wayyo Allah. Allahu akbar.
A idan na gaya maka wani abin, wallahi tallahi za ka yi mamaki kamar abin bai faru ba.
Wayyo Allah na.
Kaga dai matsalar da ke faruwa tsakanina da Hajiya ba ta wuce yaron nan Usman ba.
Na'am.
Dan marigayi.
Usman dai.
Usman dai da ka sani. Ya zo gida, na karɓe shi a matsayin ɗa, na ma ba shi gida ya zauna, na ba shi ɗaki.
Wayyo.
To amma Allah cikin hukuncinsa sai abin nasa yake ta taɓarɓarewa, yake ta taɓarɓarewa. ‘'Yata guda ɗaya.
Eh.
Allah ya kawo mata mijin aure.
Na'am.
Amma ina mai tabbatar maka da cewa saboda makirci da shashanci ya haɗa kai da wani abokinsa Idi Dilali.
Up up up, Idi Dillali.
Ka tuna shi ko?
Na san shi. Zai rina.
Alhamdulillah. To suka haɗu.
Zai rina.
Idan suka zo wajen wannan sai su je wajen wannan, ba a taƙaice dai san ɓata mun auren yarinya. Ni kuma duk duniya yarinya na ita ke nan, Allah ya mallaka min ita. Alhaji, ai magana kenan.
Suka nemi su lalata auren?
Ai a taƙaice ma Allah mai tabbatar maka da cewa auren nan sai ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wallahi lalle ba ka yarda ba.
Ga ɗauke ɗauke. Na yarje masa, na amince masa, shi kuma ya neman zamba cikin aminci.
Ayya.
Zai shiga cikin gidana ba inda baya shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya ɗauke wancan, ya ɗauke wannan, ya ɗauke wancan, ya ɗauke wancan.
Yaro ya cuci kansa.
To sai na ga meye sila ne. Silan nan fa guda ɗaya ce. Na auro wacce ta zauna da mahaifiyarsa, ita ta ɗauke shi a matsayin ɗa, ni ma na karɓe shi.
Wayyo Allah.
To amma kuma ya ci amana.
Ya ci.
To saboda haka gaskiya Yawwa, to amma wannan shi dalilin da yasa na ce gaskiya ta je gida sai na zo.
Ya ci, amma kansa yi wa. Wallahi kansa Wayyo Allah.
Ba wani ba wani.
Ni na san tsakaninku.
To. To shikenan.
Wallahi tun dan haka ma na ce bari in zo in ji. Na san tsakaninku wallahi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi abin da ta gaya min, ta ce kuna ƙaunar juna.
Da gaske.
Ba abin da yake haɗa ku, amma wannan dalili Usman da shi da wane ne wani gardi?
Eh, Idi, Idi.
Idi Gardi.
Idi.
Ko Dillali.
Idi. To gashi Idi.
Wannan Idi Gardi, wannan Idi Gardi.
Ya cika tsohon kawai.
A ya cika gardin, a canza masa sunan ma ya koma gardin ma duk ɗaya ne.
Eh, ya cika tsohon kawai.
Wallahi.
Ba tsohon kirki ba.
Wallahi. Wallahi ba Natijin kirki ba ne wallahi.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin, amin baba, amin baba.
Idan Allah ya sa zama bai kare ba.
To. To.
Ai ba mu fidda rai ba.
Wannan gaskiya ne.
Tunda ba ita ta bata maka ba. To in zama bai kare ba, har yanzu mu ba mu fidda rai ba.
Ba damuwa, ba damuwa.
In kuma Allah ya sa da rabon ta yi wani auren kafin kuma to abu ne na Allah ne fa.
Eh, ba ba damuwa. Ni dai ina shawara, amma dai abin da Allah ya yi so kamar yadda ka faɗa haka za a yi.
To. To. Haka ne.
Ba komai, ai ana tare.
Allah ya kaddara.
Ai zumuncin ya kulli kenan.
Allah ya ƙara rufa duniya.
Nagode, Allah ya saka.
To, na
Za ka iya dan jira sai sa yaro ya zo ya miƙa ka.
Ai ba gidan za ni ba yanzu.
To.
Akwai inda zan biya tukuna.
Allah sarki.
Kuma ga yaro can ina jira na.
To daidai ne, to ba matsala, ba matsala, ba matsala. Allah ya kiyaye. Nagode, Allah huta gajiya, Allah ya saka. Madalla.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, kai.
Kai.
Barka da fitowa.
Dan halakka ki ambato.
Ka ce kana gida abinka kawai kai zaman ka.
Ai yanzu in gaya maka a zuciyata nake magana, in na gama karyawa, in na fito kafin in wuce kasuwa zan biya wurinka.
To, gashi Allah ya kawo ni daidai.
Ashe To ya mutanen gida?
Wallahi lafiya lau.
Amma ka san na ji daɗin zuwanka. Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Ina zancen nan da na gaya maka wanda wani malam Idi ya zo ya same ni akan maganan Jabir?
Na'am, na tuna ta.
To a taƙaice dai na je na samu uban yarinyar nan. Maganan nan ƙarya ne. Kawai makirci ne irin na ɗan adam. Ya ƙulla abin shi. Ko me manufarsa akan haka Allahu a'lam.
To, me amfanin irin wannan maganganun da ya kitsa na ƙarya? Me ribarsa a ciki?
To, ni wallahi abin ya bani mamaki. Na ce to, tunda dai mun gane ƙarya ne, ya tafi can shi da halinsa.
A'a, dakata. Ni ban ga ribarsa ba akan kitsa wannan maganar. In ya shirya wannan maganar cewar Jabir ɗanka yana shaye-shaye, mecece ribarsa?
To ni ma dai abin da na gani kenan. Wallahi abin da na gani kenan. To amma ni tunda na gane ƙarya ike, to aniya bi aniya can ya je shi da halinsa.
A'a, dakata. Ai ba za a yi haka ba. Ai ya zama wajibi ka je ka same shi ga da ga ka gaya masa. Ai jin kunyan mara kunya ai asara ce. Dan me za ka bar wannan maganar?
Allah malam Tanko.
A kai ba zai yiwu ba. Ni nake gaya maka ya zama wajibi ka je ka same shi ga da ga ka gaya masa gaskiya abin da ya faru. Jin kunyan mara kunya asara ce, ina gaya ma.
Amma ne dai da tunanina tunda dai yayi wannan abun, in alheri ya shuka ai zai gani a gaba, in ma sharri ne zai gani a gaba.
Kai!
To amma za a yi yanda ka ce.
Na
Ko ba don komai ba, gaban an ce ma wani ma dole zai kiyaye, ba zai sake irin wannan abun ba.
Ta ce maganar da nake gaya ma ta gaskiya, ya kamata ka je ka same shi.
Ana gama ba zan yi ƙasa guya ba, bari yanzu in na raka ka kawai in biya wurin shi.
To shikenan.
Bari ka
Babu.
Yawa, ki gaya ma mamanki na wuce kasuwa. Eh.
Mu karasa.
Mu je, in ya so daga nan sai in biya wurin shi.
Shikenan, ai daidai.
Hajiya.
Baba.
Daga can nake wajen Alhaji.
To.
Na kuma yi sa'a na same shi. Saboda haka ni abinda Alhaji yake gaya min, tsakanin ki da shi ba ku da matsala.
Haka ne.
Da ke da shi lafiya lau zaman ku. Kamar yadda kika gaya min ɗin nan haka ne. To amma wata matsalar kuma, Usman da shi da Idi Dillali, ko kuma in ce Idi Gardi, na daina ce ma Dillali ma, mugun bawa. To su suka shiga tsakani, shi kuma Alhaji duk wanda zai shiga tsakanin auren yan nan tasa ya ce zai lalata shi, kuma ya raba da shi kowane ne. To laifin Usman da Idi akan magana auren yarsa, ke ma shi ya shafe ki. Ke ma shi ya shafe ki. Ba wani laifi kika yi masa ba. Saboda haka ni abin da nake gani hajiya, haƙuri shi ya fi. Idan so cuta ne, haƙuri ma magani ne. Allah ya baki wanda ya fi shi. Idan kuma Allah ya sa zaman ku bai ƙare ba, wata rana sai ki ga an juya an juyo. In kuma kin yi aure kafin ya juyo ɗin, shi ke nan haka Allah ya sa haka, Allah ya sa hakan ya fi alheri.
Hani hajiya, gani nake Idi da Usman sun riga sun zalunce ki. Sai dai ki bar wa Allah.
Wannan gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya miki zaɓi na alkhairi.
Wannan gaskiya ne.
Amma zalunci sun riga sun yi.
Ba ƙaramin zalunci ba.
Haka kuran tana zaman zamanta.
Abin bai yi daɗi ba.
Kai, Idi Gardi ya cuce ni, ni ya cuta.
To ni ban gane abin da kake nufi ba. Ka zo ka tsira ni da ido, ka sa ni a gaba. Kai baka ce mun komai ba, kuma ka zo ka tsaya ka zuba mun ido.
Ai abin ne Alai Kabir akwai takaici. Gaba ɗaya in gaya maka raina ɓace yake.
To kamar yaranka a ɓace, ya za in san ranka a ɓace yake? Baka ga yin abin da yake tafi da kai ba.
Magana auren nan ne da nake maka a yanzu haka halin da ake ciki ya mutu. Kuma duk ba wani ne sila ba, Usman ne sila. Gaba ɗayan mutum ya zama mutane fitina, ya zama mutane annoba, a rasa yadda za a yi da shi.
Wai dakata tukunna Shitu. Da Allah saurara ni. Wai ni wannan tsegome-tsegomen da kake ɗebowa kake kawo min, ni me ya shafe ni a cikin wannan harkar? Me darin gami na da auren matar baban Usman? Ina ruwana da su? Wannan kai ta shafa, kai da mai gidanka, ni me damuna a cikin wannan abu? Eh?
To Alai Kabiru, ai na ga tsohon sirikinka ne.
Kaga wallahi ka kiyaye ni. Kaga in baka daina min irin wannan maganganun ba, wallahi ranka zai ɓaci. Ka kiyaye ni na gaya maka. Wato kai dai ka zame min tauraruwa mai wutsiya. In dai na ganka na san ba wata magana ta alheri. Me darin gami na da su? Wannan can ta matse muku. Ka zo kuma kai kar ka damuna da wani magana wani wai matar baban Usman, ina ruwana da shi?
Yanzu dai abin da ya sa na zo gurinka, abin da ya faru ne in gaya maka yake cizo na, abin ke damuna. Amma babu komai.
Ka sa abin da nake so da kai? Ya yage ka ba cizo ba. Na ce ya yage ka ba cizo ba. Kar ka ƙara zuwan min da irin wannan maganganun na banza da na wofi. Ka zo kawai ka tutsiye ni a gaba kana min magana wani Usman, wani wane ne, wani matar baban, ina ruwana da wannan? Da Allah wuce, wuce ka bar mun gida. Karin ƙara ganin ka a ƙofar gidana. Ko baka ji abin Wallahi Wallahi zan make.
Na ga tsohon sirikinka ne, ba komai. Bari in je.
Kaga mutum ya zame mun annoba? Ina ruwana da kai? Ka zo ka ɗauko ka amma dai.
Salamu alaikum. Malam Idi.
Mata mala. Wani ji kana ta nema na din zaga sai a ce malam ina neman ka. Din zaga sai a ce malam ina neman ka. Nace to bari dan je har gida.
To ni yanzu haka da na san kai ne ma ba zan fito ba.
Haba malam.
Haba Malam Idi, zauna.
Abu hula ai kai ne. Wayo Allah na.
Salamu alaikum. Saboda zuciyar musulunci shi yasa na ce bari ma mu gaisa din dan kar in ce zan tafi shi da kai, don haka na ce ka zo ina neman ka. To kuma har na haƙura ma da na daina neman ka, yanzu ma da na san kai ne ba zan fito ba.
Yanzu malam tsakani da kai akwai wanda zai shiga tsakaninmu?
Haba Malam Idi, ai shaiɗan ya shiga tsakaninmu dole, ko ana so ko ba a so.
A'udhu billahi minash shaitani bismillah.
Ya kai shaiɗan ya bi ta kanka, ya kuma yi galaba da kai, kuma ka aikata min ba daidai ba.
Ni malam.
Haba Malam Idi, yanzu in tashi in je har wurin sana'arka, in tashi kafa da kafa ina dattijo kana dattijo, in je wajen sana'arka in nemi gaskiyar magana, ka ce min ba haka ba ne, ba haka ba ne, gadan gadan kuma ashe hakan ne, saboda Allah.
A ji abin da ka ji na gaya maka a bakin na haka ne. Ani ba na faɗan magana in koma da baya.
Malam Idi, ka bani mamaki, albasa ba ta yi harin ruwa ba. Mahaifinka Malam Jauro, haba haba, mutumin kirki wanda har abada ba za mu manta da shi ɓangaren halin kirki ba, amma sai gashi kai albasa ba ta yi harin ruwa ba.
To ai ni malam, ni gaba ɗaya na kasa gane ina ma magana ta dafa, domin kayi nan kayi nan kayi nan, malam ka fito mun fili ka mun magana.
Sanda na je wurinka na yi magana ne akan kashe aure da kake son yi, ka ce min ba haka ba ne, kuma gashi abin ya tabbata an yi hakan.
Auren wa?
Auren Hajiya.
Hajiya? Hajiya taka?
A'a.
To a auren ya mutu?
Au, ba ma ka sani ba.
Kuma Allahu min zalika.
Ba ma ka sani ba, Malam Idi.
Kaddara kenan.
Wallahi ka bani mamaki.
Ai da kaji ana cewa kaddara, wannan ita ce kaddara. Shi aure ai mukaddari ne.
In mutuwar ta zo ba yadda za a ba mutumin da ya isa ya hana, amma ni ya zan in kashe aure? Ni ba a gidansa nake ba, ni ba a wani guri ba. Haba Malam Haruna, ya mutane fitinannu za su shiga tsakaninmu da kai.
Bakinka ya kashe auren, in kai baka isa ka kashe aure ba, bakinka ya kashe.
Baki na kuma, Haruna?
Yanzu Malam Idi, in ba dan ina ganin mutuncinka ba, sai na kwashe ka da mari.
Duk abin da yake kawo wannan matsatsalin, malam, da Allah ya sa sun haƙura sun bai Usman gadansa, da duk mu duk rigimar da bata faru ba. Yanzu sun hana shi gadansa, sun bai yaro ina ta faka faka, sun bai yaro ina ta wahala.
Dakata.
Su ba shi gadansa mana a zauna.
Dakata Malam Idi. Hajiya tana da iko raba gado? Hajiya ta isa? Ita mecece a cikin harkar gado? Ina ruwanta da wani gado? Hadda a ce ko gado, gado, gadon me?
Amma dai tana da ruwa, tana da tsaki a kai. In ta yi magana kuma kowa ina jin maganarta. Sai kuma ta hiru da bakinta a dinga cutar da yaro. Yaro gaba ɗaya yanzu ya shiga ta'aba, ya buga nan, ya buga nan, yanzu ga ya nema maki rayuwarsa ba ta sulwanta. Haba Malam.
Kaga magana guda guda ta fito. Da guda guda dai magana ta fito. Malam Idi, kai ne dai sillar lalata auren Hajiya.
A'a, ni ba lalata mata aure ba. Auren ta yanzu ma ta koma. Ta koma ma.
Kai ne mijin zaka mai da ita?
A'a, ai ta ce yanzu ma ta koma wanda dan a san ba ni bane.
Kai ne mijin zaka mai da ita?
Bane.
Sai ka bari mijin da kanta ya ce ta koma ya mai da ita, amma ba kai ba. Kai ka riga ka yi aikinka, ka bata aure.
Ni ko wallahi malam, wallahi wal abin kana bani mamaki wallahi.
Kai ne ka ban mamaki, kamar ka a ce ka aikata haka. Dattijo, kai fa yanzu raya aure ya kamata a ce ka yi, ba bata aure ba. Kamar ka.
Ka Jamilu, ka dan fito min da ruwa gidan da Allah ya sha.
Ba za a fito da shi ba. An fasa, ba za kai Jamilu kakka kawo. Ai ni yanzu abin da nake gani, Allah Malam Idi, ba dan dattijo ne kai ba, da kar a ce mun yi abin kunya, da sai in kwashe ka da mari mu hargitsa. To amma tunda dai ni ina dattijo, kana dattijo, bai kamata a gama ba, sai dai mu yi baki da baki. Ka ɓata min, kuma ni ma na zo na kira ka dan ba neman da nake maka fa dan cima mutunci ne. Allah ne ya sa kafin ka zo na dan huce, ka san zuciya.
Kaga Malam Haruna, wallahi in za ka yi min mari 100, 100 za ka yi mari uf ba zan ce ba. Kuma ni zuciya ta waral.
To ashe mara gaskiya.
Ni zuciya ta warkar.
Duk inda mara gaskiya yake, yanzu sau nawa ake dukan ɓarawo baka ganin kukansa saboda ya yi rashin gaskiya. Ai ma bulala, ai ma duk abin da za a yi ma, ba za ka ga hawaye a idansa ba ko ɗigo. To kai ma yanzu da kai da wannan daidai ne.
Ni da abin da ce da kai malam, Allah ba da haƙuri, Allah huci zuciyarka.
Da haƙuri ta mutun sadakan nawa ka bani? Ni dai abin da zan ce maka, idan halinka ne ka je kai ta yi, ka haɗu da wanda zai yi maka ɓatanci, amma ba ni ba. Ni kan ka ɓata min, ni kuma ba zan ɓata maka ba. Kayi na farko, kayi na ƙarshe a gare ni. Saboda haka sai dai Allah ya gyara. Ni zan tafi. Ko ka sauka lafiya, ko kada Allah ya sa ka sauka lafiya. Ni na shiga gida. Ba fa abin da za ka gaya min.
Malam Haruna, ba mu haka da kai. Ka yi mu da ruwa.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Ashe haka abu i faru.
Bari ke dai kawai.
Abu dai ba daɗin ji wallahi.
Allah ya haɗa ni da munafukai algungumai.
Inna lillahi.
Kin ga Usman da Malam Idi Dillali?
Ikon Allah.
Subhanallahi. Ina zaman zamana gidan mijin nan na baki ga yanda yake ƙaunata ba.
Allah Ikon Allah.
Komai yi mana yake komai. Muta yaran nan da suka je suka sa aka fito da ni. Musamman wannan tsohon banzan Malam Idi Dillali.
Ah, to da sanin Allah kin ga shakurumin ki ƙawata. Wallahi da sanin Allah.
Ke ba gashi nan kin ki auren ba?
A'a kai da Allah.
Sai wankan zawarawa kike
ke na wankan zawara ana da neman taro da kwabo. Ana da nema ke da Allah i baki da kika samu din mu ma Allah ya ka irin naki, Allah ya raba mu da wannan tsinannu biyu da kika haɗu da su.
Amin amin.
Waɗannan fitinannu Allah ya sawwaƙe, Allah ya yaye musu, amma dai tsinannu ne wallahi. Kin ga da ina ta jin nauyi, ina ta tunanin ma ban zo gidan amarya ba. Ina can ina ta cewa zan zo mu ci uwar sa badan mu a ɗaki. To kin ji tsinannu la'anannu inda suka biyo mana. To ai dai kin yafe min, na san wannan zuwa tun da bana gari, amma yanzu dai gashi na zo jajjabi ba daɗi, haka za a yi, haka Allah ya tsara.
Zan yi. Ba komi, akwai Allah.
To Allah ya kawo madadin su. Allah ya kawo dubun dubun alhaji inda rabo kuma wallahi ko sun ki ko sun so sai an koma.
Insha Allahu.
Ko sun ki ko sun so kuma za su haɗu da kamun Ubangiji wallahi.
Haka nan fa.
Za su haɗu da kamun Ubangiji. Ke dai ki ƙoƙari ki shirya ki kwanta da hankalinki a samu wanda dai ya samu ba dan shiga da ciki.
Ba laifi.
A'a Allah ko bari in tashi dai in kan cika ki da surutu ni ma kin ga kwastomomi. Kwastomomi suna kin san aikin namu suna dan jira. Bari mu je ke dai ai wani adda ala ka mana wajen sabon da za a abin nan.
To amin ya rabbi. Haka kawai? Yawwa. Eh mana. Nan ne dama. Iri Dillali. Iri.
Waye ne ke ta buga? Hajiya.
Ba ta da wani zancen hajiya, bakin mutsiyaci, bakin munafiki, algungumin Allah ta'ala. Ya ta banka da ji gidan. Can ba uwar komai, nan ma ba ka tafas. An zauna sai yawon munafurci a gari. A kashe wancan aure, a haɗa wancan da iyayensa, a tsine wancan albarka, a kwashe wancan kaya.
Hajiya lafiya? Ya daga zuwa gida nan mu gaisa da ke lami lafiya.
Kai Allah dakata. Ai wallahi yanda baka bar mun zauna lafiya ba, kai ma ka gama zaman lafiya.
Ni shi yasa ba zan zauna lafiya ba.
Wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Ka hana Usman zaman lafiya, ka hana ni zaman lafiya. To kai ma ba za ka zauna lafiya ba, dan dan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai ba.
To wani na rasa wannan dalili, me ne miki ma kika zo ta har gidana kike ci mun mutunci? Me ne miki, me ga hurumi na da?
Yo har mutunci ne da kai? Mutunci ne da kai, tsohon banza irin ka.
Ni ne tsohon banza?
Tsohon banza irin ka a gari? Wallahi yanzu muka fara ni da kai. Kuma yanzu za mu sa kafar wando ɗaya ni da kai. Ehe.
A duk wannan faɗan da kike yi, ke kika janyo kanki. Tunda Allah ya sa yanzu kin samu dama, ku raba gado, ku bai Usman kayansa, ku zauna lafiya, kun ki.
O ta nan ka bullo? Saboda gadon na ubanka ne? Na ce gadon na kashe ka da mari wallahi.
Ni zaki mara?
Wallahi marin ka, do an mare ka kai din banza.
Wallahi kina taba wannan kuncin na hannunki har abada daina aiki.
Na rantse da Allah bana asiri zan koma. Asiri zan maka sai ka gani.
Ni zaki wa asiri hajiya?
Kwarai da gaske.
Ni zaki wa asiri?
Tabbas asiri zan ma.
Billahi allati la ilaha illa kin ga hajiya, in kika yi min asiri ina tabbatar miki ni ba ma guji ne na asali, arne ne tubukan, idan na hare ki sai na ta ki daga aiki.
Ahab, ai ni ce zan tashe ka aiki. Mu ma kakanninmu na da ai maguzawan ne. Ko ma za mu yi mu koma zigidir a hau dutse. Billahi lazi sai na ga ƙarshen ka Idi Dillali.
Kin ce haka?
Eh.
Za ki shera?
Zan shera.
To zan kwarufa. In na rufa ina ta aiki daga aiki. Bari.
Wallahi na gaure ka tafi. Tsohon banza, tsohon munafiki. Wanda zai kare a haka.
Kuma ki bar nan. Ki bar nan ƙofar gida.
Ko za ka janye ni.
Janye ni.
Wallahi zan yi bindiga da ke.
Ka yi bindiga da ni.
Duka ɗaya zan ta haiki sama.
Wanda ya fasa ran sunansa kare aka yanka. Ni da kai, wanda ya fasa ran sunansa kare. Kai, ka fito fili.
A ina nake nan?
Mu je mu buɗa.
Wanne fito daga gidansa, a ina nake nan? Bace mun daga nan wallahi.
Ba zan bace ba.
Maganin ki a kunnan yanzu yanzu.
Aikin banza, aikin wofi.
Ba kan wallasa bane.
Billahi lazini din ma hakan wai da.
Tausaya miki fa nake. Allah tausaya Allah.
Ka kiyaye ni. Wallahi idi lillahi ka kiyayan. Yanzu muka fara ni da kai. Wanda ya fasa ni da kai ran sunansa kare aka yanka. Ehe.
Salamu alaikum.
Ah, Malam Bilu. Bismillah, ban zo ga guri mana ka zauna.
A ai ba zama ne ya kawo ni ba.
To da ka zo ka zauna, ai da abu. Kai, barka zuwa. Wallahi kaga yaro ne Malam Yusuf, yaron nan kaga. Wai kawo kaya sai a je can a sauke, a je can a sauke. Ba za a kama kaya kan kari ba, mutane kwastomomi su ta zuwa. Barka da asuba.
Rike gaisuwarka, duk wannan dogon bayani da kamun wane ya bu kaza wane ba shi ya kawo ni ba. Abin da ya kawo ni, na zo ne mu yi magana da kai.
Yanzu
Dakata da Allah malam.
Malam sai maimakon da ka zo a gaisa a yi mu'amala gari ya waye, ai shi ne.
Malam Idi, wallahi ka bani mamaki.
Ni kuma?
Ban taɓa tunanin haka kake ba. Abin da na zo in gaya maka shine na bincika na farko. Kana gaya min kai kanin baban yarinyar da ɗana zai aura ne. Alhalin ƙarya ne. Duk wayannan maganganun da ka zo ka kimtsa a matsayinka na dattijo, ya za ka yi da wannan alhaki biyun da ka ɗauka? Ni ka zo ka min ƙarya, yaro na baya shaye-shaye, yaron da ko sigari bai taɓa riƙewa ba, ka ce yana shan sigari. Can ka je ka musu ƙarya, ka faɗi abin da ka faɗa. Ya za ka yi da wannan alhaki biyu a matsayinka na dattijo, kamilin mutum, ga ka kamili a riga, ga ka kamili, amma ashe akuya kura ce da fata akuya.
Yanzu Malam Hafizu, duk abin da aka bincika aka ga abin nan ba haka bane, kuma me za a garin wani bincika bincika ba shi kenan ba, abu ya riga ya wuce, ta riga ta faru, kuma me ko za a tsaya na wuri kace ce haba ma da kai ba ƙaramin mutum bane.
Yanzu kai a wurinka, tunda na bincika a wurinka magana ya wuce, to ni a wurina ba haka yake ba. Bari in gaya maka, ba zan bar wannan abin ya tafi a banza ba. Dole ne zan ɗauki mataki domin sai na sanar da hukuma.
Mataki?
Ƙwarai kuwa.
Mataki? Mataki ma kake zan zaka ɗauka? Magana an yi ta huce shine kake zaka ɗauki wani mataki?
An yi ta wuce a wurinka kenan.
To ka ɗau matakin da na gaya maka, magana a rubuta akai ko da shaida? Babu shaida, ba shaida.
Ok, takamaka kenan ba shaida.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To abin da nake so.
Da gana maka tani mama kana wani tada hankali, ba shaida, an gama.
To bari in gaya maka.
Ha?
Tunda kana wannan magana ne, lallai baka san hukuma ba. Za kuma ka gane kuskuren ka, za ka san cewa abin da kai baka yi daidai ba.
Ni kake ga ba zan hukuma ba?
Na gaya maka kuma za ka ga abin da zai biyo ba.
Ka taɓa min hanci, billahi da ka taɓa min hanci, in baka sani ba za ka sani. Kana taɓa wannan hancin, wallahi tallahi sai ka gane shayin ruwa ne. Kai dan ma dan wannan madane maka ma ka tsaya kana wani abun nan, to wallahi zaka gani wannan wasa farin girki, wallahi ba abun da ka gani ma tukuna. Wallahi zaman lafiya gunku ya kare kafdin ku gaba ɗaya.
Yau wato, kin ga wannan 2,000, ki tafi wajen Mahi mai kayan marmari. Ki siyo gwanda, ayaba, kayan marmari dai ki haɗa na 1,500. 500 ɗin ki hau abin hawa. Ki ce ina mata sannu, ni yanzu zan yi aikace aikacen cikin gida, zan ɗora abinci. Idan na gama zan zo in duba ta.
To shikenan, Allah ya kawo ki lafiya.
Amin.
Sai kin zo.
Yawwa, ki kula fa kar ki tsaya wasa.
Insha Allah.
Yawwa, ki tsaya a wajen, in na zo za mu dawo gida tare.
To shikenan.
Yawwa, ki duba ta.
Na tafi.
Yawwa.
Ke, zo nan. Ina za ki je?
Mama na ce ta aike ni asibiti dubiya.
Ita maman taku bata san yau Asabar ba? Yau bata san Sunday ba? Ana salutation? Ko bata sani ba ta turo ki kike fitowa gadau gadau kina yawo? Ba ruwan doka da wani asibiti. Me wannan?
Kayan dubiya ne.
Dan ma ke mace ce da harbin ki zan.
An sa doka, duk maganar da ake a rediyo ba kwa ji, kuna yawo ko? Ba ku san Asabar ba. Karfe nawa na ce yanzu? Duba mu gani.
9:10.
Ba mu kayan. Me a hannunki kuma?
Kuɗin mota.
Ba ni, nawa ne?
500 ce.
In ya so gobe ki ƙara fitowa ki karya doka, ki ga abin da za a yi miki. Kuma wannan kayan da kike gani ba ni zan ci ba, police station zan je in kai saboda su tabbatar da ina aiki. Wallahi kin yi sa'a da harbe ki zan. Jiya ma mutum huɗu na kashe, duka na harbe su. Fice ki ba mu guri kan kashe ki. Get out of my place and no? You are very stupid. Magana kike ne?
A'a.
To. Hush. Dama ban karya ba. Ba abinci ake kawo mana station ba.
Mai kunnen
Sai wata albashi.
Mai kunnen ƙashi.
Kuma mai tewa DPO aiki baya ba mu kusisi.
Maganar kowa, duniya ta bi da kai.
Mai wanki ya aka ne?
Duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ai ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi.
Mai wanki ya?
Mai kunnen ƙashi. Shi ne.
Mai wanki ya?
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, zai ta yi maka ɗaurin goro.
Kuna ɗaure kayan mutane dai suna fita sosai ko?
Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
To kun yi sa'a kuma don dai a guri ɗaya kuke. Amma la duk da sai na ƙone shagon.
Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale surukansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba.
Goge kenan. Babaliya yarinya ce gidansu rufin kwano ne.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Babaliya yarinya ce gidansu rufin kwano ne.
Zai sai masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa.
Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa.
Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Barkanmu da zuwa AI Innovation Online School.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. A'a. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kai, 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 mai kunnen ƙashi. A, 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 mai kunnen ƙashi.
Shi.